To yau muna masana'antar Kannywood ne kai tsaye, masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kenan, inda za mu kalli fitattun jarumai da suka yi tashi a shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita. Mun tattaro muku manyan jarumai da suka ba da gudunmawa sosai kuma suka samu mabiya da kuma yadda ake son kallonsa a cikin fina-finai, wanda kamar da kuka sani idan za mu irin wannan tattaunawa muna tare da ƙwararre mai sharhi akan al'amuran da suka shafi harkar nishaɗi da sauran batutuwa na yau da kullum, wanda za mu kalli wannan batutuwa tare da shi. Da wannan muke ma barka da warhaka.
To masu bibiyar wannan shafi, barka da wannan lokaci.
A kusan idan shekara ta zo ƙarshe akan duba wasu abubuwa da suka faru domin a tunasar da al'umma. Dama dai wasu an riga an san su, amma dai ana ɗan yin ɗauraya ne a fito da wasu abubuwa da za su zama masu muhimmanci musamman ga masu bibiyar mu a ɓangarori daban-daban. Kuma yau kamar yadda na faɗa a farko, mun sauka a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ne, inda za mu kalli wasu fitattun jarumai da suka yi fice ta hanyar jajircewa wajen yin acting a fina-finan da suka yi a shekara ta 2024 ɗin nan. Ban san da kake ganin za mu fara ba, amma dai gashi za mu kalli jarumai kamar guda 10 da muka samu, akwai maza biyar, akwai mata biyar.
Ina ga kusan mu fara da ɓangaren mazan, saboda idan mun yi la'akari da yanayin yanda ainihin labarin ko kuma kallon fim ɗin yake isa ga kunnuwan mutane ko kuma abin da mutane suka fi gani musamman a shekarar 2024 da muke ban kwana da ita, za ka ga cewar yawanci matan ne kan, ko kuma in ce mazan ne kan ja matan.
Na'am. To a cikin jerin jarumai fitattu maza da muka samu akwai Sadiq Sani Sadiq, wato Al'amin na shirin Labari Na. To a cikinsa akwai Sadiq Sani Sadiq na cikin shirin Labari Na. Akwai Yakubu Muhammad na shirin Garwashi da kuma shirin nan na Allura Cikin Ruwa da kuma Gidan Sarauta. Akwai Isa Adam Feroskan, wato Presdo kenan da aka fi sani shi da wannan suna a shirin Labari Na, tsohon shirin Labari Na, wanda kuma yake cikin wani shiri na Manyan Mata. Sannan akwai Abubakar Waziri wanda aka fi sani da Baban Sumayya, shi ma a shirin Labari Na. A cikin waɗannan jarumai guda biyar maza da muka ambata, da wanne kake ganin za mu fara wanda za a iya cewa kamar shine na farko, sai mu tafi bi da bi har zuwa na biyar?
To kusa irin wannan masu sauraro ko kuma da masu kallo abin da za su so su ji shine waɗannan matakan jarumai guda biyar, su ji wanne ne na biyar ɗin, wanne ne na huɗu, wanne ne na uku, sannan wanne ne na biyu, sai kuma mu karkare da na ɗaya wanda muke ganin cewar ya fi fice a shekarar 2024. Amma ina ganin mu fara da shi Abubakar Wazirin, wanda ma iya ɗora shi a mataki na biyar. A matsayinsa ka iya cewa ya ciri tuta idan mun fahimci iyaye musamman waɗanda suka fito a fina-finai a shekarar 2024. Abin da yasa zai zama a mataki na biyar musamman cikin iyayen nan da ya shigo cikin jerin nan, saboda a matsayinsa na uba, in ka lura da yanda ya fito a waɗannan jerin fina-finai musamman a shekarar 2024, ina ganin ba zai wuce ƙidaya ba an zaɓe shi an ce ya yi fice, saboda la'akari da yanda yake bayar da saƙo, irin matakin da yake amsa na uba ba tare da jin kunya ba, da kuma tabbatar da cewa ya nuna wa makallata irin halayyar iyaye da suke fitowa a wannan fim ɗin, za ka iya sa shi a mataki na biyar.
To sai wa za mu kalla a mataki na huɗu?
To a mataki na huɗu sai mu ɗauki Presdo ɗin, duk da cewar a farkon shirin Labari Na na wancan zamanin kaga ya yi wato ya yi fice ƙwarai da gaske, sannan kuma fina-finai masu dogon zango da suka biyo na baya, ai kaga yanda wannan shirin labarin nan kusan shine ya ɗaga shi har kuma ake amfani da shi. Ka iya cewa matashi ne, kuma sannan a duk lokacin da ake haska shi a kyamara babu wani abu da zaka ce kuskure. Abin yarinta yana nuna yarinta, abin gabunkanta yana nuna gabuntaka ta wajen fito da ainihin zahirin abin da ake so masu kallo su yi.
Gaɓanta.
Kuma in ka lura a zamantakewa akwai irin su da yawa, musamman 'ya'yan manya, 'ya'yan masu kuɗi, irin yanayin da yake dubawa gaskiya ya fice ta nan za mu iya ɗora shi a mataki na huɗu.
To mu je ga wanda za mu ɗora a mataki na uku.
To cikin jerin waɗanda ka bayyana ina ganin mataki na uku to za a iya sanya shi Yakubu Muhammad, la'akari da ka iya cewa ya zagaya ko'ina. Na ɗaya duk yawanci fina-finan da ake yi za ka ga duk yana shiga ciki, wanda ya nuna cewar ya zama kamar abin da suke kira versatile actor. Kuma za ka ga wani lokacin ya fito a uba, kaga kuma acting ɗin ya yi, ya fito a saurayi, a ce suna soyayya, Abin na kuka yana yi, abin man dariya za ga ya fito ya yi. Kusan a shekarar 2024 ka iya cewa a jerin matasa ya ciri tuta. In ka ɗauki fannin waƙa, shi ma kuma abin haka yake, a iya sanya shi a mataki na uku kamar yadda muka bayyana.
To na san masu bibiyar mu za su ji wai wane ne na ɗayan. To amma dai biyu ne suka rage, akwai na huɗu da za mu je kafin mu je ga akwai na biyu kai da za mu je, wanda daga shi kuma za mu je ga fitacce a cikin waɗannan biyar ɗin.
To waɗanne ne biyun?
To a ciki akwai Umar M Sharif da kuma Al-Amin na shirin Labari Na.
To za mu ɗauki mataki na biyu mu sa Umar M Sharif a ciki saboda yanayin ficen da ya musamman a shirye-shirye masu dogon zango. In ka kalli Gidan Sarauta, kusan shine fitaccen fim da shi Umar M Sharif ya fito a matsayin actor, kuma yanayin saƙon da yake kaiwa da yadda ya yi ƙoƙari wajen fito da saƙon da ke cikin wannan fim ɗin, abin ya fito. Kusan ya yi ƙoƙari duk da cewar yana da sanyin rai kuma mawaƙi ne a harkar fim, amma dai a actor ɗin nan ya fito ya haska wannan fim ɗin. Kusan duk inda ka je makallata shirye-shiryen nan suna kallonsa a matsayin wanda ya yi ƙoƙari wajen fidda saƙo. To a jerin shekarar 2024 ba za a manta da shi Umar M Sharif ba saboda gudunmawar da ya bayar. To ma iya cewa kuma wanda ya cinye shine Al-Amin, wato Sadiq Sani Sadiq na shiri mai dogon zango na shirin Labari Na. La'akari da yadda sabon Labarin Na tun da ya shigo jira ake mako ya yi a ga da wata shiga za a yi, duk da gudunmawar da masu shirya fim ɗin da kuma daraktoci da furodusoshi sun bayar na wajen ɗaukan hankalin makallata a ciki. Amma dai Sadiq Sani Sadiq ya ciri tuta gaskiya na wajen aika saƙon da ake so ya isa ya kai, ko in ce ana kan aikawa ma, kuma ana fatan shekarar 2025 za a ga wato sauye-sauye da kuma ainihin ci gaba da abin, duk da cewar makallatan suna ta ƙoƙari na wajen ƙure su masu shirya fim ɗin, su ma kuma masu shirya fim ɗin suna zama su yi tunani na wajen ɗauke hankalin masu makallata.
To muna godiya ƙwarai da gaske ƙwararren mai sharhi akan harkokin yau da kullum da muka kalli wannan batu na nishaɗi a ɓangaren masana'antar Kano cikin jarumai da suka yi fice a shekara ta 2024, wanda muka fara da maza kenan. Hirar bata ƙare ba, za mu ɗora da jarumai mata su ma da suka yi fice a masana'antar Kannywood a shekara ta 2024. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba inda za ku ji wato jarumai mata da suka yi fice a masana'antar Kannywood a shekara ta 2024. Kada a manta, idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe da kuma like da share na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai sa ku riƙa samun bayanai da zarar mun wallafa.